Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa. Kashi na 8. Shi kam Alhaji Kamis daman sai dai Allah ya fito da shi, domin tsundum yake a cikin tukunya a rufe ruf. "Faruk, kai Faruk!" ta faɗi da ƙarfi, abin da ya dada shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Ya zuba idanunsa da suka ja a kan mom. Ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya tare da yunƙura ya tashi zaune yana shirin magana. Ta ce, "Na gaji, na gaji da wannan ninkufarcin naka Faruk, wai me matsalar ka ne? Tunda ka dawo daga wancan ƙauyen na kasa gane kanka, anya kuwa?" Shafa kansa ya ce, "No mom, kar ki damu, na kusan warkewa fa, kawai kaɗaici ne ya dame ni." Kallon tsaf masa kafin ta ce, "Wani irin kaɗaici?" Sai yanzu ya fahimci sauran ƙiris ya daɓa a cikin sauƙa. Ya maza ya gyara kuskurensa da cewa, "Ina nufin na saba kaiwa da komowa, sai nake ji na duk na takura zaman nan da nake a gida, but yau Juma'a, ranar Lahadi za mu koma makaranta, na san zan samu sukuni." Ajiyar zuciya mom ta ce, "Okay, na ɗauka aure ka fara hasasowa, yayanka bai yi ba." Ƙasa da kansa kamar ta san damuwarsa kenan, tunda Fahimma ta sanar da shi matsalar da ke tunkaro ta yake cikin zulumi da tashin hankali. Burinsa bai wuce lokacin da za a buƙaci aurar da ita ba, shi ma a bashi dama ya kawo mata ya yi aure, in ya so ya auri abarsa, shi kam da ita yake son ƙarƙara rayuwarsa. Amma idan ya tuna yadda iyayensa da danginsa gaba ɗaya suka tsani talauci da talaka, sai jikinsa ya sanyi. Sai dai bai fidda rai da cika burinsa ba. Shi kam ko kowa zai janye masa tallafi, a bar shi ya wahala da jikinsa da ƙarfinsa ya nemo ya ba Fahimma abin da za ta ci, ya amince a bar shi ya aure ta. Idan ya tuna da tsarin gidan nasu, shi ne ɗa na uku a jerin 'ya'ya maza. Ɗaya ne ya Muhammad ya aure. Ya Abubakar wanda yake bi shi boko ta hana shi ma tunanin aure, inda shi kuma lokaci guda son mallakan Fahimma ya sa masa son aure. Yana jin mom tana masa magana bai fahimci me take cewa ba, sai dai kawai ce mata, "Okay mom." Daga haka ya tashi ya sanya kayansa, ya ɗauki key ya nufi inda ake ajiye motocin gida, ya ziri ɗaya daga cikin motan ya fice daga gidan ya nufi wani babban shopping mall. Ya siyayya sosai, kayan kwalliya, kayan sawa, bra, pant, underwears da turaruka, komai da ya san mata suna buƙata sai da ya siya. Akwati guda, duk abin da ya ɗauka sai ya kara shi da jikinsa, idan bai daidai da shi ba to ya san zai yi Fahima, domin ya fi ta tsayi sosai. Bayan ya gama ya biya kuɗi, ya fito yana shirin yi wa mota key, kiran Salis ya shigo, ya ɗaga a gajiye ce, "Aka yi ne? Kai fa kana da damuwa." Cikin jin haushi ce, "Ɗan wahala. Ya soyayyar taka?" Murmushi ya ce, "Tana nan, sai abin da yake ƙaruwa." Numfasa ya ce, "Ni fa aure nake so Faruk, wallahi aure nake so. Sanyin bana ya ƙare a kanmu, sai dai mutum ya shiga bargo ya ta juyi yana mammatsa cinya shi kaɗai. Yanzu haka damana nan za ta ƙare bisa kanmu." Dariya sosai Faruk ya ce, "Au, kai yanzu abin ya fara damun ka tab. Ni ai har na fara gajiya da yawa katifa fyaɗe. Shi kuma wannan mai wahala ya ƙi motsawa." Kalmar ta Faruk da ya ce ya gaji da yi wa katifa fyaɗe ta mugun ba Salis dariya. Wato a iskanci Faruk babansa ne kuma a haka yake neman ƙwaila. Dariya ya sosai ya faɗa wa Faruk inda zai same shi. Ya je suka fara tattauna, duk da dai tattaunawar samari ba ta wuce ta 'yan mata, kamar yadda ta 'yan mata ba ta wuce ta samari. Sun jima suna tattauna sannan suka yi sallama, kowa ya nufi gida, kasancewa Salis a Huntuwa da yake, shi kuma Faruk a ɗan ladin na Sidi. Sanda ya shiga gida duk ahalin gidan kowa yana falo, iyayen nasa suka zuba masa ido. Ya zo ya zauna kusa da Dad ya ce, "My love, how far?" Murmusa Dad ya ce, "Ƙaramin su kana lokaci, wannan kuma sabon salon naka ya fara isa ta tun da ka dawo daga wancan aikin wahalar da ka kwasa kan ka rasa sukuni ka hana mu sukuni. Yanzu yaushe zaka koma Germany?" Cikin ƙosa ya ce, "Ni fa Dad kawai na gaji da rayuwar Germany, a bar ni na rayu a nan, na fi samun natsuwa. Kawai garin ne ka je kai ta juyi kai kaɗai, ba abokin hira, ba mai ɗebe maka kewa, babu wani nishaɗi." Da uwa babban yaya watsa masa. Mom ta ce, "A'a Muhammad, daina dakatar da shi, ai ya girma ya faɗi, dole ya faɗa mana yana son mai ɗebe masa kewa. To tunda mai ɗebe maka kewa kake so, ni ma na baka nan da 6 months ka nemo ko a nemo maka, in ya so ka tattara ka koma Germany ɗin. Haka kawai ka baro aikinka ka dawo karatu kuma don lalacewa sai bin ƙauyaku kuke. Shi ma Salis ɗin zai zo ya same ni, na gaji da wannan wautar taku." Yar dariya ya ce, "Wai mom, duk sanda na ce ina son abokin nishaɗi sai ki ce aure. Wai damun ki na yi ne? Na ga wannan ƙaton tuzurin shi ko magana aure ba ku yi masa, duk ya wani zo ya tare wa mutane gaba. Duk inda mutum ya tafi da niyyar neman aure sai a ce masa bai isa ba saboda wannan tuzurin." Naushi Mujahid ya kai masa ya goce yana dariya. Dadi ya ce, "A'a Mujahid, Faruk fa gaskiya faɗi, kawai yanda za a yi Faruk tun da shi ba zai matsa ya baka guri ba. Kai.
Sai ka ɗauki girman, kaga idan aka samu babies sai ka dinga kawo daɗin BQ abinci. Ko ya kika ce, Mommy? Murmushi ta ce, "Yau Alhaji, ai Faruk ko ba a bashi permission ba zai ba wa kanshi. Ni wannan kulla kansa da yake a ɗaki ma na fara zargin anya ba love attack ba ne. Na ga hotunan zane na wata ƙaramar yarinya sun kai 100 a ɗakinsa." Tashi Mujahidi da sauri ce, "Ya mom, wallahi kullum cikin sabon zanen wannan hoton yake, kuma ko da daddare idan yana bacci sai na je na ce a Fahimma ba za mu rabu ba, za mu mallaki juna ko a kusa ko a nesa." Wani ihu yayi da ya ja hankalin kowa ya ce, "A adamar recording ɗina kake, almunafukun wutar ku daban ne. To ni ba dai mafarki nake ba, kawai wani fim ne da nake son shirya nake yawan gwadawa." Dariya gaba ɗaya falon ya ɗauka har da ƙannensa mata Rashida da Farida suka ce, "Wannan waskiyar ya faru sai ka ce." Jifan sai da filo yana dariya har dimple ɗinsa ya motsa. Farida ta ce, "Ni fa daga kallon wannan zanen suran na ji na kamu da son yarinya, har cewa ne zan tambaye ka inda take, na ji ta yi min." Runguma Fari yayi yana dariya ce, "I love this girl. Ban taɓa son abin da Sister Farida take so ba. Kar ki damu, son zaki santa mai fari. Ina son bebin nan fiye da kaina." Taɓa baki Momi ta tashi tana cewa, "Ni kam na gaji da wannan shiriri taku, zan tafi na kwanta, sai da safe." Sai da safe suka yi mata suka ci gaba da hirar su, kowa da abokin hirarsa. Shi dama tasu tafi zuwa ɗaya da Farida, don haka ita ya ja gefe ya fara nuna mata hotunan Fahimma, tana yaba masa, musamman da ya bata labarin ta inda suka faro da irin rabuwar da suka yi. Ta ci dariya ta ce, "Ya faru, kishin ka fa take, wallahi akwai soyayyarka a zuciyarta. Abin da yasa ba za ta yi ta son ka take ba saboda ka azabtar da ita da yawa. Ka san fa mu mata ba mu son dizgi, musamman akan abin da aka san ba mu iya ba. Yanzu da ka bi ta a hankali ta iya lissafin, kaga da ka kular da ita za ta ce maka ba za ta taɓa koya ba, shikenan ka kashe ta." Murmusa ya ce, "Ai na haƙura matan da na fahimci hukuma ce sai da rarrashi. Kin san me Fari? Babu abin da ya ɗaga min hankali kamar idan na tuna Fahimma tana cikin mutanen da wannan ahalin suka ƙi jini a duniya, wato talakawa. Allah sarki, ni fa ina son ta ne kawai dan ta cancanta. Fara na mallaki Fahimma shine kawai burina a duniya, amma ban san ta inda zan fara ba. Anyway, ko ma menene zan jure, na san akwai abin da Allah ya ɓoye tsakanina da Fahimman Rano." Ƙwarai Fara ta ji duk kalamansa da ya ce Fahimma 'yar talakawa ce, ko da yake ita ma tana da shauƙin ƙiyayyar talaka a ranta, domin kuwa ita ma abin da yake wahalar da ita kenan, soyayyar Nazir wanda ya kasance talaka, iyayensa talaka, hatta registration wani lokacin ita take biya masa, duk da yana nuna mata rashin amincewarsa. Idan ta takura yakan ce mata shikenan ya gode, amma bashi ne, duk ran da Allah ya ara masa dama zai biya ta da ninkin abin da ta yi masa. Numfasa ta ce, "Mu bi kenan ya faru, kawai mu ci gaba da addu'a. Ba daɗi ba ne matsala, Momi ce ta koya masa wannan mummunan aƙidar. Ni dai na rantse idan ba a bar ni na aure Nazir ba to ba zan yi aure ba. In kuwa suka tursasa to zan kashe mijin na kashe kaina, kowa ya huta. Ya faru, gara kai kana da daman auren sama da ɗaya, idan sun hana ka yanzu gaba za su iya barin ka idan suka ga sun rasa ni." Da sauri ya ce, "No Fari, kina raye burukanmu za su cika insha Allah. Mu ci gaba da addu'a, shi ya fi alkhairi. Ni dai na ƙudurta a raina koma wannan da zan yi zan koya Fahimma soyayyata." Haka suka ci gaba da tattauna har zuwa wani lokaci suka yi sallama, kowa ya nemi makwancinsa. Kamar kullum ma yau raba dare yayi yana wasafa irin rayuwar da yake so su yi da Fahimma, irin soyayyar da yake burin koya mata wanda za ta sa ta manta da kowa da komai sai shi kaɗai. Cikin addu'arsa kullum Allah ya sa Fahimma rabansa ce, ko da yake dama bai taɓa cire rai da samunta ba. Washe garin Asabar ta zo ta shuɗe, duk sanda ya fita sai ya dawo da tsarabar da ya wa Fahimmansa. Ya ƙagu ya matsa dare ya gari ya waye ya tafi makarantarsu. So yake ga dawowarta a gabansa, so yake ya kasance shine mutum na farko da za ta fara gani a makarantar. Da gari ya waye, kowa da ke gidan ya fahimci walwalarsa ta da ya fi kowace rana cikin ranakun hutun nasa farin ciki. Ko da ya je gaisa da former gwamna Kamis, ya fahimci walwalar ɗan nasa ta dawo, ya ɗan tsokane shi sannan ya sallame shi ya fice a gurguje. Ya sallama da mom ya shiga motarsa yana duba agogo, 3 saura. A ƙa'ida sai gobe ya kamata su koma bakin aiki, sai dai gani yake gobe ta masa nisa. Gara ya tafi yau ya ga Fahimmansa. Idan ta gansa ya ji a ransa kamar ita ma ta yi kewarsa. Idan ya tuna cewa har yanzu Fahimma da sauranta bata ma gama fuskantar kanta ba bare ta fahimci abin da take so, sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Haka ya shiga makaranta cike da murna saboda ya san ko dai ta dawo ta riga shi dawowa ko kuma tana hanya.
Guri ya samu ya fakin sabuwar motarsa da ya ɓaro da ke. Duk bayan wata 3 former governor Kamis yake canza musu mota. Ya yi fakin ya tsaya na kallon kowa ɗaiɗai har zuwa wani dogon lokaci da ya ga makarantar ta fara cika da ɗalibai. Duk gifcin da zai gani sai ya ga kamar himmarsa ce, sai dai shiru har lokaci ya shuɗe. Cikin haka ne yana zaune cikin mota cike da fargaba ya hango Jamilan Garko ita da Maryam. Jikinsa ya yi sanyi ganin bai ga mutuniyar tasa ba. Kasancewa duk inda zai gansu yawanci su uku ne, baka fiye ganin biyu ba. Da sauri ya fita a mota ya tsaya na kallon su, su ma hango shi da suka yi ne sa su ƙarasowa suka gaisa ya ce, "Jamilan Garko, Maryam Getso, ina Fahimar Rano?" Kallon juna suka yi, Maryam ta ce, "Uncle, mu ma abin da muke ta mamaki kenan, shiru har yanzu, gashi har magrib ta kusa, abin da yawanci tana riga mu dawowa school. Ni fa ban ma taɓa riga Fahimar Rano dawowa ba." Numfasa Jamila ta ce, "Da na ji shiru bata dawo ba har motar da take kawo 'yan Rano ta zo, sai na je Magaji Bala hostel na samu Bishira na tambaye ta ya Fahimar Rano bata dawo ba, shine take ce min mahaifiyarta ce ta rasu ran da aka yi hutu. Kuma malam mahaifinta ba shi da lafiya, amma haɗuwarsa ta ƙarshe a kasuwar Rano ta faɗa mata malam ya ce za ta dawo makaranta idan ya samu kuɗi, yanzu ba shi da kuɗin ƙarasa mata siyayya. Har ma ta ce idan ta ganni ta faɗa min, idan ka dawo na ce mata tana gaishe ka." Matuƙa jikinsa ya sanyi tare da jinjina lamarin rashin mahaifiyarta. Rashin mahaifiya babban gibi ne a rayuwar ɗan adam, tabbas ta shiga jaraba abin a tausaya. Numfasa ya ce, "Akwai mai namban wayar malam ɗin?" Girgiza kai suka ce a'a. Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Okay, ku bani address na garin nasu, a cikin Rano suke?" Girgiza masa kai suka yi. Jamilan Garko ta ce, "Wani ƙauye ne wanzamai a Rano. Bari dai na kira maka Bishira sai ta yi maka bayani." Bai ce da su komai ba saboda yanda mutuwar Innaji da ta dake shi kamar ya santa haka yake ji. Ƙarasowa ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya ya tambaye ta, ta yi masa bayanin yadda zai gane, ce, "Okay, insha Allahu gobe zai je ya taho da ita." Sosai suka ji daɗi da ya ce zai taho da ita. Yawa Bishira alkhairi tare da ƙawayen Fahimma. Suka yi godiya suka tafi, shi ma ya tafi gidansu.